Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Yayin da Shumailat ta zo nan a zancenta, sai na ajiye zuciya na ce, "Ya ke ƙanwata, ki sani cewa abokina ya shiga matsananciyar damuwa bisa halin da ya ga kin kasance a ciki na rashin zaɓar abokin rayuwarki. Gashi 'ya'yan sarakai da 'ya'yan manyan attajiran duniya sun zo sun nemi aurenki, amma duk wanda ya zo sai ki yi fatali da shi. Muna son mu san dalilinki na yin hakan. Shin aure ne ba kya so, ko kuwa har yanzu ba ki ga wanda ya kwanta miki a rai ba ne?" Sada Gimbiya Shumailat ta ji wannan tambaya, sai ta bushe da dariya. Al'amarin da ya matuƙar ba ni mamaki kenan. Na ci gaba da kallonta kawai ba tare da na ce da ita komai ba. Daga can kuma sai ta murtuƙe fuska kamar za ta fashe da kuka. Ta dube ni cikin matsananciyar damuwa da takaici ta ce, "Ya kai yayana, ka sani cewa ba wai ba na son na yi aure ba ne, kuma ba wai ban ga wanda ya kwanta mini a rai ba ne. A'a, ina da waɗansu ƙa'idoji ne guda uku masu wuyar gaske, wanda dole sai mai neman aure na ya haye waɗannan ƙa'idoji sannan zan iya aurensa. Kafin na zayyane maka ƙa'idojin, ina son ka fahimci wani abu guda. Duk mutumin da zai zo ya ce yana sona da aure, na yi imanin cewa yana sona ne don dalili biyu. Dalili na farko shine saboda kyawuna, dalili na biyu shine saboda kasancewata 'yar sarauta. Sarautar ma ta babban birnin da babu kamarsa a duniya a yanzu. Ba zan yi aure ba sai na sami namijin da na tabbatar da cewar yana sona ba don waɗannan dalilai biyu ba. Shine namijin da zai iya salwantar da rayuwarsa don ya kuɓutar da tawa. Shine namijin da zai iya rabuwa da kowa nasa don ya faranta mini. Kuma shine namijin da zai iya zama da ni a cikin kowane irin hali. Bisa wannan tsari ne na shirya wata tafiya ta musamman da ni da dukkan mazajen da suke ganin cewa suna sona da aure, izuwa dajin nan da ake kira Ruhil Sahat. Mu isa har kogon taskar masoya, mu ɗauko zoben aurenmu a can. Lallai duk ɗa namijin da ya jura masifar wannan tafiya da bala'in da ke cikin dajin Ruhil Sahat saboda ni, shi zan aura." Ko da Gimbiya Shumailat ta zo nan a zancenta, sai na dafe kaina na kalli ƙasa cikin tsananin ɗimauta da mamaki, sannan na ɗago kai na dube ta na ce, "Haba ya shugabata, ai wannan ƙa'ida take babu mai iya binta, domin tamkar kin ɗana wa masoyinki tarkon mutuwa ne. Ki tuna cewa fiye da shekaru 100 baya babu wani ɗan namiji da ya taɓa shiga dajin Ruhil Shahat ya fito a rai, bare har ya isa taskar masoya ya ɗauko wani abu a cikinta. Kin sani cewa mata ne kaɗai suke iya shiga wannan daji su fito lafiya, amma in ɗa namiji ne sai dai uwarsa ta haifi wani. Hakika idan ɗan uwanki ya ji wannan hukunci da kika yanke wa kanki, zai iya matuƙar baƙin ciki." Ko da jan haka sai Shumailat ta dube ni ta yi murmushi ta ce, "Ai kuwa in dai ba za a bi wannan ƙa'ida ba, har abada ba ni babu aure. Wannan shine iyakar abin da zan gaya maka, idan kuma kana da wata maganar daban saɓanin wannan, to ka faɗi na ji." Cikin alamun kariyar zuciya na ajiye kofin ruwan inabin da ke hannuna, sannan na miƙe tsaye na ce, "Ba da sauran magana da ke face na sanar da ɗan uwanki yadda muka yi. Na barki lafiya ya shugabata." Ko da na gama faɗin hakan sai na juya na fita daga cikin turakar, sai da na je ƙofar fita sannan na waigo muka dubi juna. Murmushin da ta yi mini ya sa na ji zuciyata ta buga da ƙarfi fiye da koyaushe. Domin wannan murmushi ba irin wanda ta yi mini ba ne ɗazu. Wannan karon murmushin na ɗauke da alamomin tambaya, domin wani irin kallo ta yi mini na musamman wanda ya rikita mini ƙwaƙwalwa na kasa fahimtarsa. Har na isa gidana, ban da sukuni, ban da tunani, babu abin da nake yi. Kai, ni dai ban sami nutsuwa ba har magariba ta yi. A sanan ne na tashi na kimtsa na shirin tafiya gidan sarki domin na sanar da shi duk abin da ya faru tsakanina da ‘yar uwarsa Shumailat. Bayan na gama shiri sai na kama hanya na nufi gidan sarki. Da zuwa ne ta ratsa ƙofofi ina wucewa, babu inda aka tsaida ni. Duk inda na cusa kai Sai dai ka ga dakaru, barori da kuyangi suna risina mini suna gaisuwa. Saboda matsayina a wajen sarki ba a taɓa yi mini iso ba a wajensa. Kai komai dare idan na so ganinsa ina iya ganinsa, babu wani hijabi a tsakanina da shi. Sada na isa cikin turakar Sarki Malhat sai na iske shi a zaune, ga abinci da abin sha iri-iri a gabansa, amma ko abu ɗaya bai ci ba. Ko da ya hango ni sai fuskarsa ta faɗaɗa da murmushi, ya yi mini marhaban yana mai cewa, "Ai tun ɗazu nake jiran ka zo mu ci abinci don na san kana tafe." Ba tare da ɓata lokaci ba na zauna muka ci muka sha. Bayan mun natsu sosai sai ya dube ni ya ce, "Ya kuka yi da ‘yar uwata?" Nan take na feɗe masa biri tun daga kai har wutsiya, ban ɓoye masa komai ba. Sada sarki ya ji wannan muradi na ‘yar uwarsa sai ya fashe da kuka yana mai cewa, "Shikenan, lokaci ya zo da zan rasa ‘yar uwata." Cikin mamaki na dube shi na ce, "Kai kuwa saboda me kai wannan furuci? Menene zai raba ka da ‘yar uwarka alhalin gana raye ba mutu ba?" Sarki Malhat ya yi ajiyar zuciya sannan ya goge hawayen idanunsa ya ce, "Na rantse da darajar iyayena da kakannina, fiye da shekaru 10 baya kullum sai na yi mafarkin wannan tafiya ta ‘yar uwata zuwa dajin Ruhil Shahad. A mafarkin ana nuna mini cewa za ta yi tafiyar tare da mazaje da yawa da kuma mata ƙalilan. Gaba ɗaya mazajen suna mutuwa face mutum biyu kacal. Ɗaya daga cikinsu zai munafunci ɗayan ya sace ‘yar uwata ya gudu da ita. Wannan shine asalin rabuwata da ita har abada. Tun a shekaru baya sa'ad da na fara wannan mafarki na shiga bincike a wajen bokaye. Duk bokan da na tambaya sai ya ce da ni tabbas wannan mafarki sai ya tabbata gaskiya, kuma idan lokacin tafiyar ya yi na ce zan hana ‘yar uwata to tabbas za ta mutu a gaban idanuna. Idan kuma na bar ta ta tafi shikenan mun rabu har abada, ba zan sake ganin ta ba." Sa'ad da Sarki Malhat ya zo nan a zancensa sai hankalina ya dugunzuma, na dube shi a fusace na ce, "Haba abokina, aminina, kai kuwa menene dalilin da ya sa ka ɓoye mini wannan al'amari? Tuntuni alalan ina da taimakon da zan iya yi a kai. Na tabbata cewa idan na je wajen mai gidana Boka Sharzal Ibn Karmuz zai iya sauya wannan al'amari." Sarki Malhat ya yi yaƙi ya ce, "Ai Sharzal Ibn Karmuz shi ne mutum na farko wanda ya tabbatar min da cewa babu makawa komai daɗewa sai wata ta yi wannan tafiya, amma ya ce da ni na shawarce ka idan ka amince a yi wannan tafiya tare da kai, domin in dai da kai a cikin tafiyar komai zai zo da sauƙi. Kuma babu mamaki a sanadiyyar jarumtakarka da ƙarfin sihirinka na sake saduwa da ‘yar uwata, ko da ba a lokacin dawowarka ba daga dajin Ruhil Shahat." Cikin firgici na dubi Sarki Malhat na ce, "Kana nufin na bi masoyan Shumailat zuwa dajin Ruhil Shahat domin ɗauko zoben aure a taskar masoya? To idan na bi su muka tafi kuma yaƙi ya zo muku, waye zai kare ƙasar? Kuma a matsayina nawa zan bi masoyanta zuwa tafiyar neman aurenta?" Sarki Malhat ya dafa kafaɗata yana mai murmushi ce, "Kar ka damu ya kai abokina Dirkar Hindu, ka sani cewa ai mai gidanka Boka Sharkar ya tabbatar min da cewar babu wani yaƙi da zai zo mana a wannan lokaci, kuma hikimata ta tura ka yin wannan tafiya ita ce ka zamo ɗaya daga cikin maneman aurenta. Ina son ka auri Shumailat domin kai kaɗai ne mutumin da yake ƙaunarta ba don kyawunta ko matsayinta ba a duniya. Inda ta yi tunani ta gano hakan kuma da ba ta wahalar da kanta ba wajen neman masoyi na ƙwarai. Babban farin ciki na a duniya, kada ka yi jayayya da wannan umarni da na baka. Kawai ka yi shiru da bakinka, kar ka gaya wa kowa. Amma idan ranar tafiyar ta zo ka shiga cikin sahun masu neman auren Gimbiya Shumailat." Lokacin da Sarki Malhat ya zo nan a zancensa sai na ji kamar an doki kaina da guduma. Ya ma za a yi a ce na nemi auren Shumailat, budurwar da na ɗauke ta a raina tamkar ƙanwata ta jini? Duk da na san cewa tsakanina da ita bai wuce tazarar shekara 10 ba, amma sai nake ganin cewa na yi mata tsufa. Kai ni a tunanina ma kamar cin amana ne yau mutanen gari su ji cewa ni ne zan auri Gimbiya Shumailat.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.